Da Zara a ranar Maulidi. Gajeren labari. Ganin cewa ana hutun aiki a wata ranar Maulidi ta shekarar 2014, sai na ƙudiri niyyar zuwa Millennium Park shan iska. Wani lambun shaƙatawa ne a Central Area na Abuja. Kafin in shiga daga bakin ƙofa, sai na ga masu saye da sayarwa, ciki har da mai tsire. Na sayi tsire na 1000 tare da wata madarar kwali mai suna na gari. Wasu matasa suka tarbe ni da abin zama wanda suke ba da aronsa akan farashi mai sauƙi ga mai son hutawa a wannan lambu. Na biya kuɗi na karɓa na shiga ciki. Yalwataccen wuri ne wanda ke cike da shuke-shuken furanni da bishiyoyi masu lema. Kazalika akwai wurin wasan yara da kayayyakinsu a wadace. Na zaɓi wani gefe can nesa da inda kayan wasan yaran nan suke, na shimfiɗa abin zama na na kalmashe kafa. Na warware takardar jaridar da ta ƙunshi tsire na, na kuma buɗe kwalin madarar nan mai yawan lita 1. Na ɗauko wani littafin Nobel na John Grisham na fara karantawa yayin da yatsuna ke aikin cafko yankan tsire suna shigarwa bakina. Lokaci bayan lokaci kuma nakan kwankwaɗi madarar nan don ta taya ni natsar da tsiren da nake lodawa a cikina. Haka na kasance har tsawon lokaci da ba zan iya tantancewa ba. Na ji tumbina ya cika, idanuwana sun fara lumlumshewa. Kasala ta dabaibaye ni, na ajiye littafin na yunƙura don na yi miƙa karab, sai muka yi ido biyu da ita. Baƙa, matsakaiciya mai dara-daran fararen idanu. Ta yi saurin kau da kai. Murmushi ya bayyana a fuskata. Yadda nake ni kaɗai, haka take ita kaɗai a wannan wuri. Daga can nesa kuma mutane ne ke ta kara kaina. Na yi miƙa cikin hailala. La ilaha illallah. Bakina ya waye, na yi hamma da tabbatar da barcin da nake ji. A sace na ƙara kallon sashin da yarinyar nan take a lokacin da nake sauke hannayena daga miƙar. Ilai kuwa sai na ƙara kama ta tana kallo na. Ganin haka, a take sai ta ƙara kau da kai ta miƙe daga zaman da take yi, ta rataye jakarta ta fara tafiya, na bi ta da kallo cikin murmushi. A wannan lokaci mun rabu da matata Amina, har ma ta koma Katsina. Gauro ne ni, sai dai gaurantakar ba ta mai zumuɗin son mata ba ne. Na gaji da tsiyatakunsu. Amina ita ce matata ta huɗu, ta farkon ta rasu, ta biyu da ta uku mun rabu ne akan laifinsu ba nawa ba. Amina kuma sun ƙwace ta ne wai domin ni ɗan Shi'a ne, alhali sun san cewa ni ɗan Shi'an ne tun kafin su aurar min da ita. Waɗannan ababe sai suka tsirar da wani tunani a raina na rashin ɗaukar mace da daraja. Gani na riƙa yi a sannan cewa dukkansu mutanen banza ne, ba su da riƙon alƙawarin soyayyar Allah da Annabi. Kuma don hakan ne yasa ban damu ba yayin da wannan kyakkyawar yarinya ta bar wannan wuri, duk da cewa da zuciyata ta raya. Na koma na ci gaba da karanta Nobel ɗina abina. Misalin 6 na yamma na tattara ina ina wani nufi hanyar fita. Ga mamaki na, a bakin ƙofar fita sai na ƙara kicibis da yarinyar nan tana sayan wani abu a wurin wani mai tireda. Kwatsam kuma sai ta ɗago kai, ta waigo, muka sake yin tozali. Ban san me yasa ba, a wannan karan sai ta ƙi saurin kau da kai. Na sakar mata da murmushi, ta rama. Ganin haka sai na ƙarasa inda take na yi sallama, ta amsa. Ɗazu kin guje ni, yanzu kuma ƙaddara ta sake haɗa mu. Ai fakam, ta amsa. Muka ɗan yi wata ‘yar dariyar mamaki a tare. Na ce, "Sunana Tanko." Ta ce, "Sunana Zara." Halaki ‘yar Maiduguri ce? A'a, ni ‘yar Nasarawa ce. To, a ina kika samu Zara? A'a, a gidanmu da ke Lafiyar Bare Bari. Ahab, ‘yar Maidugurin ce dai. Mutanen Lafiya ai Kanuri ne. Dukkanmu muka sake dariya. Ta gama siyan abin da za ta siya ta kalle ni ta ce, "To Malam Tanko, ni zan tafi." Na kalle ta cikin murmushi. Ina zaki? Zan koma makaranta ne. A'a, wace makarantar? Gwagwalada, tana nufin Jami'ar Abuja. Yanzu tun daga Gwagwalada kika zo nan? Eh, na zo hutawa ne. Ka san yau ranar hutun Maulidi ce. Ni ma Maulidin ya kawo ni nan.
Ta zaro daradaran idanuwanta ta kalle ni. Wani irin maulidi haka kai kaɗai? Na ce, ai ko da mutum shi kaɗai ne yana iya yin abinsa in ya gama yi salati gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lallai. Ta ɗan yi shiru na sakanni, kana ta ci gaba. Wai ma ba an ce maulidin nan ba kyau ba? A'a, waye ce? Malamai mana. To kina yin birthday? Yi, sosai ma ina yi. Shin za ki yarda wani malami ya ce idan kika yi wannan ranar birthday ɗinki babu kyau? A haba, waye isa ya ce min birthday ɗina bai da kyau? Ba maƙiyina ba. Ta yatsi ne fuska. To yanzu kin yarda ke maƙiyar Annabi ce tunda kina ganin birthday ɗinsa bai da kyau? A'udhu billahi. Ya za ka ce haka? Don Allah mu bar maganan nan, kada ka sa mu yi sabo. Na yi murmushi, na ji, mu bar ta ɗin. Amma ina roƙonki, ki ringa yin tunani sosai a duk lokacin da kika ji malaman nan sun ce miki abu babu kyau. Haka ne, ta gyaɗa kai cikin sallamawa. Muka yi musayar lambar waya, muka yi sallama akan za mu riƙa gaisawa akai-akai. Daga taskar Muhammad bin Ibrahim. Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.